In dai za a iya tunawa, a watan Nuwamban wannan shekara ce Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya gabatar da kasafin kuɗin jihar Gombe na shekara 2025 na sama da naira biliyan 300 a zauren majalisar dokokin jihar Gombe. Sanya hannu a dokan kasafin kuɗin ya yi arashi da sanya hannu a dokar hukumar kulawa da masu buƙata ta musamman na shekara ta 2024 a jihar Gombe. A cewar Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar Gombe, zai ci gaba da bin dukkanin waɗannan dokokin sau da ƙafa don samun ƙarin ci gaba a fannonin rayuwa daban-daban a jihar ta Gombe. Yana mai ƙarawa da cewa sanya hannu a dokar samar da hukumar kulawa da masu buƙata ta musamman sara ce a kan gaba, saboda akwai buƙatar a ba su kulawa ta musamman domin a ba su damar sanin cewa su ma ana damawa da su.
Kasafin kuɗi ya kasance mun sa kusan kashi 69 ya tafi a manyan ayyuka da za su shafi al'umma kai tsaye kamar yadda aka saba. Kuma kashi 30.1 ko 31 shi kuma zai tafi ayyuka na yau da gobe, wanda kusan in ya tafi ya tafi kenan. Amma abubuwan da muke buƙata shine a samu ci gaba al'umma, ya kasance al'umma ba mu so kanmu ba, mun so al'umma, don wannan ginshiƙi shine zai ɗauki al'umma gabaki ɗaya. Muna kan gaba-gaba a yin wannan hukuma domin ganin buƙatar su ma mu jawo masu buƙatu na musamman, ya kasance duk abin da suke buƙata gwamnati ta yi kuma tana yi, domin su ma a gudu tare da su, a tsira tare da su.
Wasu masu buƙata ta musamman sun bayyana farin cikinsu kan sanya hannu a wannan doka ta samar da hukumar kulawa da masu buƙata ta musamman. Suka ce sun daɗe suna tsumayar ganin an sanya hannu a wannan doka a jihar Gombe.
Community na person with disability sun shaida wannan rana, sun shaida wannan tarihi bayan shekara 15 da muka yi muna gwagwarmaya. Yau Allah ya kawo mana rana an sama rana kan wannan doka.
Muna godiya mai girma, yau shekara 5 daidai ya passing bill na person with disability a jihar Gombe, wanda yanzu mu nakasassun jihar Gombe mun zama muna da yancin kai wurin ilimi, wurin lafiya, wurin karatu, wurin ramps, duk wani abu da ya tashi na rayuwar dan adam. To yanzu mun zama muna da doka namu.
Suleiman Ahmad, labaran Arewa a Yau TV daga Gombe.